Amurka ta yi barazanar mummunan makoma ga ƙasar Afghanistan matuƙar ƙasar bata amince da buƙatar dawo da airbase ɗin Bagram, wato barikin sojin Bagram mallakin ƙasar Amurka a cikin ƙasar ba. Shugaban ƙasar Amurka a wannan rana ya yi mummunan barazanar cewa za su iya ɗaukar matakai masu tsananin tsauri ga hukumomin mulki na Taliban a ƙasar Afghanistan matuƙar ƙasar bata amince ta dawo da barikin sojoji da ke babban birnin Kabul, wato Bagram Air Base na mallakin sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasar ba. Asalin yadda matsalar ta auku, Trump ya wallafa wani saƙon rubutu a shafinsa na Truth Social Media, wato X, inda ya ayyana cewa idan gwamnatin Taliban bata maido da Bagram Air Base ga asalin mallakin waɗanda suka gina shi ba, abubuwa marasa daɗi masu muni za su faru a ƙasar ta Afghanistan. Gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta yi watsi da ikirarin na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda ta ayyana cewa barikin a halin yanzu mallakin ƙasar Afghanistan ne tun biyo bayan janye wasu sojojin ƙasar Amurka a cikin shekarar 2021. Barikin Bagram Air Base ya kasance babban barikin ƙasa Amurka wanda ta shafa shekaru 20 tana gudanar da manyan ayyukan soji a ƙasar ta Afghanistan tun bayan harin 2001 wanda ya lalata babban ginin tawa ɗin ta ƙasar Amurka. Sansanin ya kasance muhimmin gurin tsare dubban mutane a gurin ƙasar Amurka wanda ta yi amfani da shi a lokacin wanda ta ayyana cewa ta gabatar da wani babban atisaye wanda ta kira da War on Terror a lokacin da take tatsan manyan bayanai a hannun mutane ba bisa ƙa'ida ba. Akwai tarin zarge-zarge game da babban sansanin na ƙasar Amurka a ƙasar Afghanistan, inda ake zargin an ci gaba da tsare dubban mutane a lokacin ba tare da shari'a ba domin tatsar bayanai gurin amfani da mummunar mummunar azabtarwa. Bayan janyewar ƙasar Amurka a shekarar 2021 da kuma faɗuwar mulkin gwamnatin Kabul, gwamnatin ƙasar Taliban ta ƙwace tafiyar da sansanin a hukumance. A yayin wata ziyara da ya kaddama a Birtaniya, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa yana buƙatar dawo da wannan sansanin zuwa hannun sojojin ƙasar Amurka, kasancewa gurin yana da alaƙa da kusanceceniya da kusa da ƙasar China tare da wasu manyan ƙasashen Asiya da ke daura da ƙasar ta Afghanistan. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ana tattaunawa, amma har zuwa wannan lokaci bai bayyana munanan abubuwan da yake yunkurin ayyana cewa za su faru ga mahukuntan na Taliban ko kuma ƙasar ta Afghanistan ba, matuƙar 'yan ƙasar suka ƙi amincewa da dawo da buƙatar ci gaba da jagorantar airbase ɗin ga sojojin ƙasar ta Amurka. Sai dai a ɓangaren gwamnatin Taliban ta bayyana adawarta a fili akan kowane yunkuri na sake komawa sojojin ƙasar Amurka cikin ƙasar ta Afghanistan. Ƙasar Afghanistan ita ga nauci ta sha fama da ƙasar Amurka a lokacin da take yunkurin kafa mulki a babban birnin ƙasar ta Kabul, biyo bayan zaman da ƙasar Amurka ta yi tare da mara wa gwamnatin da aka kifar a Kabul baya tsawon shekara 21, tare da abin da ta ayyana cewa yunkurin yaƙi da ta'addanci tun biyo bayan kafa Bagram Base tsawon shekara 20 ƙasar ta Amurka ta shafe tana gudanar da ayyuka a cikin ƙasar ta Afghanistan tare da shiga hurumin wasu ƙasashe inda take ci gaba da farauto mutane wanda take zargin su da harkar ta'addanci ko kuma take zargin su da aiwatar da munanan ayyuka na jihadi biyo bayan harin da aka yi wa ƙasar ta Amurka a shekarar 2001 wanda aka zargi su Osama bin Laden da laifin kitsa farmakin. A yayin da rikici kan mallakar Bagram Air Base tsakanin ƙasar Amurka da Afghanistan ke ƙara zafi, wani jami'i a ƙasar ta Afghanistan ya shawarci Amurka akan tattaunawa ba tare da ɗaukar matakin soji akan yunkurin ba. Jami'in da aka ayyana sunansa da Zakir Jalal ya ayyana cewa ƙasar Amurka da Afghanistan na buƙatar haɗa kai ne a ɓangare guda, ba wai amfani da ƙara mallakar wani sansani a cikin ƙasar ta Afghanistan na sojojin ƙasar Amurka ba. Jalal ya bayyana cewa Afghanistan na buƙatar ci gaba da ƙulla yarjejeniya da ƙasar Amurka domin moriyar siyasa da kuma tattalin arziki, amma ba wai akan matakin ci gaba da mamaya ta soji ba. To amma a ɓangaren matsayar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, Trump ya ji ba yana sukan manufofin wanda ya gada, wato Joe Biden, akan yadda ya janye daga Bagram Air Base a shekarar 2021, inda ya ayyana cewa wannan babban kuskure ne da ƙasar Amurka ta aikata. Shugaba Trump ya bayyana babban burinsa na dawo da Bagram Air Base ƙarƙashin ikon mulkin ƙasar ta Amurka biyo bayan abin da aina da sake samun tagomashi da ƙasar ta China ke samu da ƙasar ta Afghanistan. A yayin wata tattaunawa da fadarsa a White House, shugaban ƙasar ta Amurka ya ayyana cewa muna buƙatar sansanin na Bagram kuma muna buƙatar dawo da shi nan ba da jimawa ba. Idan ba su amince ba, zan gaya muku matakin da zan ɗauka. Sai dai a wasu abubuwan da ke faruwa a halin yanzu, ƙasar Amurka na ci gaba da matsa lamba akan gwamnatocin Afghanistan akan su dawo mata da Bagram. Sai dai Taliban ta kafe akan cewa Bagram mallakinta ne kuma na ƙasarta ne. Afghanistan na shirye-shiryen ƙulla al'amura wanda suka shafi diplomasiya da ƙasar Amurka, amma ta ayyana cewa ba ta buƙatar alaƙar soji tsakaninta da ƙasar ta Amurka.